Mai gishiri.
Ranka daɗe zaki.
Ka je ka yi abin da kake so wa kake son wa kake so wa ranka ko?
Ranka daɗe. Kuskure ne na rayuwa.
Mai gishiri, ana magana kana ja da magana, kana musu.
Kuma hada wani ƙara ba Ta amarya ce, to ta uban amarya ce an ƙwace.
Kai!
Zan yi magana, zan yi magana. Kuskure ne na rayuwa. Irin na ɗan adam, wallahi kuskure ne zaki. A yi min afuwa.
Mai gishiri.
Na'am.
Saurara da kyau. Ka yi burus da abin da gwamnati ta zantar a ƙasar nan ko?
Ranka daɗe.
Dukiyar da aka kawo gidanka na auren 'yarka za ka kasa shi gida huɗu. Kaso ɗaya naku ne can na gayya soɗi. Kaso uku na gwamnati, don mu ne gwamnati. Yadda muke so haka za a tsara a ƙasar nan.
La. Ai ba komai ba ne. Dukiyar aure ce, gona ce da dibino. Dibinin ma kuma ba mai 'ya'ya ba. Shi ne kawai abin da aka. Wai Allah na, wayo Allah na, wayo Allah, ai haƙuri.
Kai, mai gishiri. Ina kuɗin mun gani muna so na yarka? Ina kayayyakin da aka kawo na auren yarka? Ina yar taka?
Ba wannan mai sauƙi ne ranka daɗe, sai na yi lissafi. A gonar akwai bishiyar gawo, akwai ɗinya, akwai marke, akwai katsari, akwai farar ƙaya. A cikin gonar duk suke.
Ko da yi ne a ciki a muna tamu ce.
Ina mai gishiri?
Ko da yi ne da tsidau.
Ina mai gishiri? Muna kiranka da kai gaggawa ka kawo abin da muke buƙata. In ku kaki, to ranka zai ɓaci.
Kai jama'a. A'a. Na'am. Za a kawo, za a kawo, za a kawo, za a kawo. Wayo Allah!
A mai gishiri, za a kawo mana yarka nan. Kana sane da dokar mu ta cewar ba a kai budurwa ɗaki sai an kawo ta nan ta kwana ɗaya. A ba ta yi ba kenan, in ta yi kuma sai ta kwan uku.
Ai ba mu da dokin da za mu kawo ta ranka daɗe.
Kawo takar.
Eh?
A zuwa ka.
Da nisa.
Baka ji nauyin nan ba. A ƙara mas.
Tulu, ya ji nauyin ka uku.
Wai wayo Allah na wayo wai.
Yawa, karhi, karhi.
Karhi.
Karhi. Karhi.
Mai gishiri. Ai wa kan kiyamun ne. To sai ka je ka raba wa'annan abubuwa ka kawo su tare da amarya.
Ko ba za ka iya tashi ba? Ba za ka iya tashi ba?
Zan iya tashi. Zan iya tashi.
Ba za ka iya.
Zan iya.
Lafiya kuma mai adalci. In dai mutum ya taka ka, to kamar ya taka gyati masa ne a kwalta. In dai mutum ya taka ka, sai ka taka shi. Duk wargin mutum in ya zo nan sai ya kar.
Mulkin madaka ba ne abin da ba a yi ba ma sai mun kirkiro mun yi. Me ya ka? Kafa kamar ce.
In ya ƙara sai ka kwanta a jikin.
Ah?
Kaga.
Ina
Kaga. A tsaya tsaya.
Ramla.
Na'am yaya.
Ki daina ware kanki daga cikinsu. Suna buƙatar ki a kusa da su. Domin hakan yana daɗa kwantar musu da hankali.
Saboda me suke buƙata ta a kusa da su?
Saboda hasken musuluncin ki mana. Kuma hakan zai daɗa cire musu fargaba.
Yanzu ma haka na ware kaina gefe guda ne saboda in karanta Alƙur'ani mai tsarki. Ka san shi karatun Alƙur'ani ba a so ka yi shi a inda akwai najasa.
Gaskiya ne. Shikenan, idan kin gama sai ki kwanta ki huta saboda ki samu jam'i na sallar asubahi.
Shikenan yaya, na gode. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. اللهم أرحمنا بالقرآن.
Kowa ya barci, kowa ya barci. Kowa ya barci, kowa ya barci, kowa ya barci, kowa ya barci, kowa ya barci.
To kai me za ka yi da ita?
To ho, na ban masa ai.
Haya ka wannan bushashe ne ya ba kanka wala.
Aikin banza yana bata kai na lokacin ma.
Kai. Kai.
Kai me yasa ka saurare ta ma?
Kai. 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 Ku ba ku da tarbiya, ba ku iya gaisuwa ba ne?
Allah ya huci zuciyarka, ƙyale ni da su. Kai, za mu zo mu wuce ku kasa gaishe da mai gida? Waye ku? Na ce waye ku? Na ce wane ne ubanku a Northern Nigeria?
Kai, tun daga kogin Kwara har izuwa Iko, waye su waye iyayenku?
To iyayenku ma in sun zo sai sun kwashi gaisuwa. Saboda haka za ku fuskanci hukunci mai raɗaɗi. Kai da kai da kai, a je a kwaso su a kawo su gaban mai girma a aje su.
An gama.
Kai, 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 kai,
Tsuguna, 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 tsuguna. Kai, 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 zauna. Zauna a saurara.
Wajo ba. Kuna kwajan, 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 sai na karya mu. Kai. Iyayenku ba su koya muku tarbiyya ba ko? To mu za mu koya muku tarbiyya.
Dole.
Har in zo nan ba ku ba ko iyayenku ne sun isa su ganni kuna ƙarƙashin mulki na in zo in huce ba kama wani banza ya zo a huce? To a ƙarya kuke.
Ba ku isa ba.
A kunce dokin nan a tafi da shi wani gurin, su gane ku ne dawakan.
Da kyau. An zakka.
Ka tsirar da mu.
Kai can. Da shi a hankali.
Tashi, tashi, Kama nan.
Taso nan, zo nan.
Kama nan, kama nan. Ku zaɓi garza garzan kusa a gaba.
Matan su zo nan.
Nan. Matan su bi can.
A wuce.
Ku je da tije.
Ladi, Ladi, ki je gida, Ladi.
Ku zo nan matan, ku zo.
Ku zo ta kusa da ni, ku zo ta kusa da ni.
Kama mana, kama.
Kama. Lantana ki ba
Kama wancan. Kama. Kama nan.
Wayo lantana, lantana.
Mu je
Mutanen kan.
Mu je.
Mu Banda duka.
je.
Dukan masiki, Allah ka tsirar da mu, mulki na zalunci. Allah ka tsirar da mu, dukan masiki. Allah ka tsirar da mu, mulki na zalunci. Allah ka tsirar da mu, dukan masiki. Allah ka tsirar da mu, mulki na zalunci. Allah ka tsirar da mu, dukan masiki. Allah ka tsirar da mu, mulki na zalunci. Allah ka tsirar da mu.
Na zalunci.
Nura, shin ka kasance kana tsafi ne? Ko kuma dama kana da baiwar da zaka iya kuɓutar da mutane a haka?
Ko kaɗan bana tsafi, imani ne kawai ga makaɗaicin sarki ya sa muka kuɓuta daga hannunsu. Shi sa tun farko na kwaɗaita mana da mu imani da abin bauta na ga baki ɗayanmu.
Kana da bambanci da sauran mutane, Nura. Yanzu ina muka nufa?
Zuwa yanzu ba za mu iya yanke hukunci akan komai ba, saboda idan kun duba yanzu ba mu san a cikin kowane daji muke ba.
Nura, ka ba ta yi irin abin nan na duke-duke da kake yi tun kwana 3 da suka wuce.
Kana nufin sallah kenan?
Ba duke-duke ba ne wannan. Wannan bauta ne mafi girma daga Rabbil Izzati, kuma ina alfahari da wannan bauta na. Kamar yadda nake alfahari da manzona sallallahu alaihi wasallam. Na tsagaita ne kawai saboda wanzuwar yanayi da ya shige ni. Idan na gama kuma, zan ɗora daga inda na tsaya.
Dukkan ku kuna da baiwan magana har mutane su fahimce ku, Nura.
Kai ma kada ka raina taka fasahar.
Kama hawayen kai kare menene?
Gida Buba an shiga uku.
Menene Tanimu?
Tashin hankali ne ba ƙarami ba ba babba ba.
Allah ya raba mu da shi. Allah ya raba.
Mugun labari ne ya kashe ne. Wai a ce wasu wanda ba a san ko su waye ba, daga ina suke, daga sama ko daga ƙasa, oho.
Kai, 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 tsaya. Kar ka min maganar wanda mai dangulmi sabon kuturu. Kar ka min maganar Habu mai yatsu biyu.
Ba ta wannan nake ba.
Menene?
Wasu ne wanda ba a san su waye ba. Sun je har gida. Sun kashe mai gida Bala.
Ya? Ba ka kashe?
Mai gida Bala aka kashe.
Ba!
Buba!
Buba!
Mai gida Buba!
Allah sarki Bala. Suwaye suka kashe Bala? Suwaye suka kashe shi?
Ni ban sani ba, ba ni da masaniya akan komai. Sai dai ana magana, ki yi magana mana. Sai dai ita, ranka ya daɗe.
Wasu mutane ne suka zo daren jiya, su uku. Sai dai sun faɗi sunansu. Akwai Nura, akwai Ƙaura, akwai Gambali. Kuma sun bar saƙo cewa in sanar da kai saura kai.
Me? Kina nufin za su zo su kashe mai gida?
Saura shi.
Mai gida saura kai? Abin babba ne. To, ni na dawo nan.
Kai. Dawo nan.
An ce mutuwan nan saura kai. To kaga tun yanzu ya kamata kowa ya kama gabansa, ni in dawo ta nan.
Dawo nan.
A'a.
Dawo nan.
In dawo maka me?
Dawo nan. Akwai wanda za a bari jiran duniya. Dawo nan.
To amma an ka tafi ni ba sai in karɓi mulkin ba.
Dawo nan.
Yanzu Bala ya mutu. Duk tsiyatakun da muka yi yanzu Bala yana can yana amsa kwairi.
Kaga tun da tun saura kai ni ka ban in koma gefen can tunda ba a lissafa da gajeru ba.
Mai gida, ni ko ina da shawara.
Mece ce shawararka?
Me zai hana duk matasan garin nan tun da kan ɗan shekara 13 kawo abin da ya sama duk a yayyanka su?
Haka kenan.
Ya ƙato kamar wannan yana kulawa da mu. Zai kawo shawara a kama samari, shi ba zai je ya kama su ba sai mun bashi izini. Eh?
Umarnin wa ake bi?
Mu.
To, ai dole sai mun bashi umarni.
Mun bashi.
Kai! Sa! Ni ake nema, saura ni. Za ku su daɗe suna nema na. Har ta ƙare musu suna nema na. Ko ɗan baƙi ma shekara 8 har ya gama ana nema na kuma ya bani. Da shi da ɗan wada.
To ni ba haka ban kana da layi bata ne?
Ina tare da Allah.
Muna tare da Allah ne.
Ina tare da Allah.
Muna tare da Allah.
Ni ina tare da Allah.
Mu muna tare da Allah.
Mu ma muna tare da Allah.
Kai! A koma fada zauna.
Ruwa.
Yawwa. Yawwa. Ya ku jama'a wannan lardi, ina so in tabbatar muku da cewa wannan ranar za ta zama rana ta farin ciki a tattare da ku. Gaskiya ne. Domin a yau ne muka samu damar kama wa'annan azzaluman naku. Yawwa. Saboda haka yanzu wannan mulki nasu an ƙwace su, an mayarwa da mai girma hakimi shugabancinsa. Yawwa.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah.
Ka gan shi, ka gan su nan.
Zaliman banza, zaliman gobe.
Salamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam.
Na gode wa Allah da kasancewar wannan rana ta farin ciki a gare ni, don an kwato mun mulki na an dawo mun da shi a wajen azalimai. Kun cuci wannan, kun zalunci wannan, to kun gan ku tun daga duniya. Saura ku je can ku ga me zai faru.
Ya bushe.
Ranka dai, ina da magana. Ina da roƙon arziki, ku taimake ni a mayar mun da gona ta. Wannan shine bakin azzalumin da ya cutar da ni.
Kai ka zuga ni.
Azalimai dai.
Kai ka zuga ni.
Wuce da su.
Kai ne ka zuga. Kai ka zuga.
Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yardar Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Cibiyar maganin Hajiya Ummi yar baiwa, waraka da yarda Allah. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana tattare da nau'in magunguna iri-iri, kala-kala, da irin dukkanin cutar da take damun ku a jikinku, amma fa da izinin Allah. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ce asalu kulli da'in albardu. Asalin kowane irin ciwo shine sanyi. Wannan cibiya ta Hajiya Ummi yar baiwa tana ɗauke da mashuhuri ingantacce sahihin maganin sanyi, kowane irin nau'i ne, kowane irin kala ne. Allah Ubangiji ya hore mata sanin maganin abin da ya shafi basir. Basir ɗin kowane iri ne, mai tsoro ne ko mai fitar baya ko mai ƙaiƙayin jiki ko mai sa zafin ciki ko mai ɗaurewar ciki ko mai tsatsagewar dubura. Duk mutumin da yake fama da irin waɗannan cututtuka na wannan basir ko kuma wasu cututtukan na daban, ya garzayo wannan cibiya ta wannan baiwa Allah, ya tattauna da ita, ya gaya mata irin matsalar da take damunsa, in Allah ya yarda cikin sauƙi zai samu waraka da izinin Allah. Ina masu fama da ciwon sikila, hawan jini da olsa kowace iri ce, rashin kuzarin ɗa namiji da kuma rashin ni'ima ta ƴa mace da rashin haihuwa, maganin kambun baka, sihiri ko jifa ko asiri ko maita, Tattare duka magance waɗannan cututtukan naku akwai shi a wannan cibiya ta wannan baiwa Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ni ce Hajiya Ummi 'yar baiwa waraka da yardar Allah. Mai cibiyar bada magunguna ta Hajiya Ummi Herbal Medicine. Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da ciwo ba sai da ya saukar da maganinsa. Wannan cibiya ta mun shirya tsaf domin taimakawa bayan Allah wanda Allah ya jarabe su da rashin lafiya. Da su garzayo wannan cibiya tamu mai albarka da ke garin Kano, Najeriya, kan titin Guda Abdullahi Road a New Dubai da ke Farm Center, shago mai namba 1617, opposite gidan man Total Petroleum. Hajiya Ummi Herbal Medicine Center, sai an gwada akan san na ƙwarai. Bisalam.